Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da zuwa wannan shiri na lafiyar masu azumi wanda ke zuwa a wannan wata mai albarka, watan azumin Ramadan. Yau rana ta 19 a watakila na azumi. Muna fata ana fa'idanta daga bayani da muke yi na cututtuka da suke da alaƙa da azumi da kuma yadda za a yi watakila a samu lafiyar zama da cututtukan nan. To mun yi magana akan ciwon suga, mun yi magana akan ciwo na hawan jini. To muna magana akan ciwon hawan jini da waɗanda suke suna da complication, wato ya samu matsala. Idan mutum ya zama da cewa zuciyarsa ba ta iya buga famfon jini da kyau, ana cewa masa heart failure kenan. To yaya mutum zai gane cewa yana da heart failure? Mutum da ya dan fara wani abu zai jinin farfashi, ba zai iya zuwa nan zuwa can ba, wanka ma sai gagara, a daga bokiti ba za a iya ba. To idan mutum ya fahimci wannan, sannan kafa ta kumbura da sauransu, watakila zuciya ta daina aiki. To a wannan lokacin ba dole jini ya hau ba, saboda haka ba ma hawan jini ne matsalar a lokacin ba. A lokacin famfon zuciyar da yake bugawa shine ake so a gyara. To a wannan lokacin su likitoci ya kamata za su bincika ne su rubuta magani daidai wanda zai dawo da zuciyar ta dawo daidai, ta hau kan turba ta fara aiki. Idan ta fara aiki, sannan sai a ba mutum shawara ya gani zai iya. Amma matsalar maganin hawan jini, ana rubuta maganin da yake sa fitsari sosai, saboda in jiki ya kumbura za a matsi ruwa ya fita. To mun yi magana a wani shiri da ya wuce baya akan mahimmancin ruwa ga mai azumi. Idan ya zama na cewa mutum dama gashi ba lafiya, abinci ba daɗi yake da shi ba, sai ya kasance cewa kuma watakila an zo an ba da allura wacce mutum zai je ta zuga fitsari, to lallai za a samu mishkila. To saboda haka sai ya kasance cewa mutum sai an yi takatsantsan, sai a duba wanne ne mafita da tafi al'ala ga shi mara lafiya. Idan za a iya yin abin hankali ya samu ya yi azuminsa sai ya yi, amma idan azumi ba zai yiwu ba, ina ganin zai fi fa'ida a aji azumin nan, a yi maganin nan tukuna, dan cikin kwana 5 zuwa sati ɗaya in Allah ya so duk abin in dai ana maganin daidai, mutumin zai samu sauƙi ya fito daga cikin matsalar da yake ciki, sannan kuma a ɗora daga inda aka tsaya, sai a ci gaba da azumi, a ci gaba da shan magani. To wannan kenan. Wallahi wannan kuma wanda suka samu misali kamar stroke, wanda ya suma watakila ko gefe ɗaya ya shanye da sauransu, to ya danganta. Idan mutum ya suma, wannan hukunci ya tashi a kansa, ya koma kan watakila fiƙiyu da sauran wanda suke kusa da shi. Da mutum ya suma ma gaba ɗaya bai san inda yake ba, ai ba magana sallah da azumi da sauransu. To amma akwai irin shan innan da mutum zai samu kuma yana sane, gefe ɗaya ne kawai baya aiki. To wannan shi ma babu laifi, in zai iya azumi zai iya yin azumin sa, sai ya sha maganin sa kan ka'idojin da muka ajiye na cewa idan magani jini ya sauka a rage magani, idan kuma ya tashi ya sha maganin sa da shan ruwa watakila da bayan tarawih, ba wai da asubahi ba, saboda ana gudun ka a samu matsala. To ina ganin daga nan sai mu aji jingine la bayani akan masu hawan jini, sai mu shiga nau'in waɗansu cututtuka kuma da za su iya zuwa. Saboda dan mutum yana azumi ba dole ne kuma ya zauna haka ba, za a iya samun ciwo na zazzaɓi, za a iya samun mura, za a iya samun wata matsala. To idan mutum ya samu ciwon zazzaɓi, misali zazzaɓin cizon sauro, ya tashi daga bacci, ciwon kai, jikin shi yana zafi, yana jin amai, watakila yana ta gumi da sauransu, to ya ake ciki? To matsalar da ke faruwa, duk ciwon da zai sa jiki ya yi zafi, a samu temperature, to zai sa mutum ya riƙa gumi, jikin shi zai bushe kamar an ɗora tukunya akan gaushi, ruwa na fita. To idan ya zama na jiki babu isasshen ruwa, to akwai matsala gagaruma. Wannan mutumin yana buƙatar watakila a kwantar da shi a asibiti a sa masa drip, ko kuma shi ya sha ruwa wanda zai gamsar da jikinsa. To idan ya zama na cewa wannan abun za su yi wahala, to azumi zai zo kamar da wuya a nan gurin. To dole ne su likitoci su yi bayani, wannan mara lafiya ne ba zai iya ba, a sa masa drip, a masa magani. Kamar yadda nace, shi ma in an gane ciwo a kan kari, za a yi magani kwana 2 kwana 3, za a samu sauƙin da za a iya koma kan azumi. Matsalar da take faruwa shine kowa yanzu ya zama likita, da wanda yake gadi, da wanda yake gwada jini, da wanda yake watakila kawai yana da aboki likita, da wanda kuma yake kallon talabijin yana ji ko yana intanet yana browsing, sai ce shi ma ai ga magani kawai aje a sha, wanda kuma ba haka ba ne. Shine dalilin da yasa kenan yanzu ake ta samun matsaloli, yara samari da zazzaɓin nan yake ta kashe mutane, saboda akwai sakaci daga gwamnati, akwai sakaci daga mu mutane, akwai sakaci daga kowane ɓangare ba. To wannan shine, to ya kamata a yi hattara, in akwai matsala sai a yi maganinta, insha Allah za a samu mafita, a samu maslaha. To lokaci yayi, za mu tsaya, sai a shiri na gaba za mu dora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalam.